Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau kamar kullum kuna tare da wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa a cikin shirinmu na Adon Tafiya, wanda ke ɗauke da tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi alwasi'a. To yau ma dai babban bakonmu shine Sheikh Ammar Almakki, wanda yake shi ke a wannan bahasi na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. To insha Allahu yau ma kamar dai kullum za mu ɗora ne daga gun da muka tsaya. Idan ba a manta ba, shi Allah shiga wata malam ya kawo mana bahasi kan yadda al'adun ƙasar Hausa take a wancan lokaci. To ba mu kare ba sai lokaci ya mana halin nasa. To insha Allahu yanzu ma daga nan gata malam zai ɗora mana. Allah shiga wata malam, barkanku da zuwa. To masha Allah sai mu ɗora kuma daga inda muka tsaya insha Allah.
Saka insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Allahumma salli.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri kuma masu haƙuri da mu suna bibiyar mu muna tafiya da hankali.
Masha Allah. Ahsant.
Saboda ni a ra'ayina wannan tarihin an cuce shi.
Haka.
An cuci wannan tarihi na Shehu sosai, mazlumi ne, an zalunce shi gaskiya.
Haka. Haka.
An zalunce shi a wajen ahalinsa wanda ke mu ne. An zalunce shi wajen wanda ya zo ya yaƙe mu mulkin mallaka.
Wato
Sai wasu ma baƙi wanda yake ba nasu ba ne ba, ba ƙabilunsu ba ne ba, ba su da alaƙa ta ƙabila ko ta jinsi tare da wannan mutane ɗin.
haka.
Wasu sai su suka ɗauki wannan abin da suka samu, abin da wasu ma suka biyo suka zo suka taso tun daga gabas ta tsakiya, wasu daga nan Maroko, daga Maghrib, wasu ma daga Turai, za su zo har nan ƙasar Hausa su ɗauki abin da za su ɗauka. Shi kuma malam Bahaushe ɗin gashi abin gadon sa ne, gashi yana hannunsa, bai damu da shi ba. Sai wani zai zo ya ɗauka ya yi ta haƙiƙi a kai, ya duba, ya bincike, wani ma ya yi rubutu a kai, har ma a bashi wani maƙami na karatu a kan wannan.
Haka.
Wanda kuma shi mai kayan ba a ce ba wanda suka yi rubutu a kai ba, amma gaskiya in za ba abun hakkinsa ne, ba wannan adadin ɗan ƙalilan ɗin ba su ne ya kamata a ce sun yi rubutu akan wannan abin ba.
Haka.
Na gaya maka wasu wuraren da ba su tarihi ƙirƙirarsa suke yi, ƙago shi suke, kuma su maida shi abin karatu a makarantunsu.
A kururuta shi.
Yes, kuma za a dinga ta karanta shi tun daga firamare har zuwa jami'a. Karatu ne zaunin ne za a riƙa yin sa a cewa wannan tarihin mu ne, wannan tarihin mu ne, wannan tarihin mu ne.
Alhali bogi ne.
Alhalin kuma gashi nan goge ne. Amma mu gashi nan iya da masdarinsa asali ma
Kuma ba a damu da shi ba.
ba wanda ya damu da shi. Balantana ma mu yaɗa shi wajen wasu da suka rena mana wayo ɗin, mu yaɗa wannan su gan shi. Sai yanzu ne bayan intanet ya samu wani wasu ma suke cewa a ashe kuna da malamai irin haka, ashe kuna da tarihi irin wannan, ashe kuna da muwallafai irin wa'annan. Wasu wai yanzu ma wani ma ya same shi bahaushen ne ma, wani ma ɗan ƙasar Hausa ɗin ne. Zaka yanzu yake mamakin cewa ashe da muna da wannan gado ɗin. To wannan gaskiya abin kunya ne kuma wannan zalunci ne. To za mu koma dai akan bahasin mu da muka ce za mu magana akan sakafar ƙasar Hausa, ɗabi'u da suke a ƙasar Hausa kafin daular Fudiya.
Na'am.
Ya kawo cewa ɗabi'a ta fannin siyasa suna yaƙi da junansu ne, suna cin junansu da yaƙi, suna bautar da junansu, suna kama junansu, suna sayarwa Turai. Wanda shi duk wannan abun ba daidai ba ne ba, kuma su musulmi ne, kuma harshen su ɗaya ne. Sai muka zo akan muka ya kasa su wajen kashi uku. Ya ce saboda akwai wanda suke musulmi ne, a Suna ban na tuna ban karanta shi da kyau ba.
Na'am.
Sai ya kawo wanda suke su musulmi ne, suna sallah, suna azumi, kuma suna addini yadda ya kamata. Wato ba sa sirka addinin su da wannan al'adu din na gargajiya.
Haka.
A suna yin su abun su yadda Allah yake so, yadda ya kamata da sauransu. Kuma malamai ne na gari. Shi ne kace wannan ɓangare na farko kenan.
Na'am.
Ɓangare na biyu kuma su ne wanda suke wannan, wanda suke su ba ruwansu kawai, su kararrama su daman su ba musulmi ba ne ba. Kuma suna yin tsafin su, suna duk abin su wanda ake kiransu asalin Hausa. Wasu ma daga cikin su akwai Fulani ma suke yi wannan ɗabi'a, ba kawai annan maguzan suke ba. Fulani, wasu Fulani suna yi, wasu mutanen Tarika suna yi. Ka gane?
Haka.
So sannan kuma akwai wannan ɓangaren uku wanda ke su suka fi yawa, wanda su kuma suna sirki ne kawai, suna sirka wannan da wancan ne. Yawa, suna sirka ga na gadon su, kuma ga su musulmi ne, kuma suna yin musulunci su, amma dai musulunci nasu ba suna yin su ne ba yanda ya kamata da sauransu ba.
Duk dai.
Wannan su ne kashi uku da aka zo. To shine sai ya yi magana akan wasu fi'o'i, akan wasu ɓangarori, wasu mutane, wasu gungun jama'a a cikin wannan jama'u din. Akwai wasu gungun jama'a da yake da iya son yi magana akan su, shi Sultan Muhammad Bello kenan.
Na'am. Ok, na musamman kenan.
Na ta musamman yake so ya magana akan su, saboda su wa'annan su ne jagororin ɓaci.
Na'am.
Tis'atu rahatin yufsiduna wala yuslihun ɗin nan. To wa'annan su ne, su kuma aikin barnar da suke yi ita ce tafi muni kuma tafi wa Shehu zafi.
Eh. Muni. Subhanallah.
To shi ne ke so ya kawo magana akan wa'annan fi'o'in da suke wannan aiki din.
Na'am.
Sai ke cewa duk da musulunci iya da shekaru ɗaru ɗaru, aru aru kenan za a iya cewa kenan, wanda shiga sa wannan ɓangaren, amma sai ga su dai ba sa yin sa yadda ya kamata ba. Duk da ya shiga cikin lumana ne, ba da yaƙi ba da sauransu ba.
Haka.
To sai ce wa qad ana min wada'iyyatil madd wal jazr. Wannan kalma ɗin ta larabci ce kuma baliga ce, tana da balaga mai daɗi.
Haka, haka, haka.
Ruwan teku akwai lokacin da yake in wata ya cika ya zo kusa da ƙasa, abin da ake kiransa mad, sai ruwan teku ya taso ya fito ya cinye wuraren da baya babu shi.
Haka.
In wannan watan ya rage ya ja da baya, sai ruwan tekun ya koma. Ana cewa wannan ruwan da yake zuwa ana ce masa maddu wal jazr.
Na'am.
Wata akwai lokacin da musulunci zai zo ya yi ƙarfi a wannan ƙasa ɗin, kuma akwai lokacin da zai rauni.
Zai rauni.
To kuma ba wannan aiki almadu wal jazr ɗin shi ba sabit ba ne ba, kullum haka yake. Tsakiyar wata ya kai tsakiyar ba kullum haka yana kaiwa yana kawo, baya tsayawa kawai a wuri ɗaya.
Ba tabbatacce ba ne.
Yace fa marratan, ya ce wani lokaci din yaslimuna ala yad ahad ad-duwal allati tahkumuhum.
Na'am.
In wata daula ta cinye su da yaƙi, ta hausu da mulki, in musulma ce su ma su zama musulmi, shikenan sai ta yi musulunci.
Haka.
Tuna daular ta musulunci ne. Wa ba'da suquta, wannan daular din ta samu ta faɗi ko kuma ta samu rauni ko ta samu, shikenan mulkin ta ya tafi, yartadduna ilal wasaniya.
Haka. Kuma
Eh, sai kuma su koma gargajiyar su, a bar musulunci. Yau sai kuma a koma gargajiya ba kar shikenan. Litulil amad, saboda ana sa samu lokaci mai tsawo, yawa ba wanda ba malamai ba kaza ba kaza, shikenan sai a koma gidan jiya.
tsawon buri.
Min zalika al-hukm al-islami, saboda wani musulmi na hukuncin na musulunci ne nisa, to su ma su nisa. Wa maratan ukhra takhshahum mawjatun min ad-du'at, ya ce to wani lokaci kuma sai wata moja, wannan ruwan da ke kadowa, wata moja ta malamai, wasu kamar irin wangaren da muka ci sun zo, a samu wasu malamai sai su zo, wasu malamai masu yawa gaske sai su zo, kamar wannan 3,600 sai su zo. In aka samu irin wannan malamai sun zo, fatu'assir fihim, sai su yi tasiri a kansu, sai su koma, sai su koma.
To sai a koma. To fa.
Haka da wa ba'da muddatin yantakisuna kuma.
Eh. Wato dai wataran a yi musuluncin, wataran a bar musuluncin.
Yawa,
Wata
yanda ta kama, in malam ya zo da musulunci sai a yi musulunci din, in malam ya kauce shi kenan sai a koma kuma gargajiya din. To in kuma sarki ya zo da musulunci, in shi sarkin musulmi da shi sai a yi musulunci.
Subhanallah.
To in kuma wani sarkin ya zo kuma wanda wannan musulunci bai dame shi ba, to sai a koma kuma gidan jiya. Shikenan sai suke ta wannan takallubi din da juyin waina kawai, wannan yau nan yau can, yau nan yau can. Wa ya'uduna ila wad'ihim as-sabiq wa fi hadhihi al-awda' al-mutaqalliba, a wannan yanayi din mutaqallibi wanda yake haka da haka yake jujjuyawa, li aqwam hadhihi al-bilad, ga duk ƙaumiyoyin da suke wannan ƙasar, ban ce kabila ɗaya ba, duk kabilolin da suke a wannan ƙasar, da suke a wannan area din.
Na'am. Jujjuyawa. Na'am. Na'am.
Baraza nau'un min wa'az salati, a irin wannan ɗabi'a din sai muka samu wata fi'a, wasu wani ɓangare na wasu wai sunansu malamai, amma kawai su malamai ne wanda suke wa sarakuna wa'azi.
Na'am.
Aikinsu ba sarkin yake wa wa'azi ba, yana aikin wa'azi ne a wajen sarki.
Oho. Shi malamin sarki ne, malamin fada.
Shi malamin fada ne.
Su ne malaman fada yake nan.
Eh, malamin fada kenan. Shi malamin fada ne. Haga ya fara kaidi. To aka samu wasu wa'azu salatin, masu wa sarakuna wa'azi. Amma ba sarkin ake wa'azi ba, ana wa sarkin ne aiki. Kamar wato sarakuna suke tura su je su yi wa'azi. Aikin da suke kamar wata kamar su ma'aikata ne wajen sarki.
Aikin sarki suke yi.
Aikin su ne su yi wa'azi da umarnin sarki.
Hako, hako ai za a faɗi abin da ran sarki yake so ne ko?
Za mu zo sai yake cewa allazina yasta'miluna al-islama lid-du'a lis-salatin. Yake su musulunci a wurin su, wannan musulunci din suna amfani da shi ne. Su malamai ne wai na wannan musulunci, amma me aikin su? Me musulunci a nan, me amfanin sa a gare su? Me amfani wai su wa sarakuna addu'a.
Subhanallah.
Yawa shine wannan aikin su.
Shi kenan.
Eh, malintakar da musulunci din da wa'azinsu duka ya kare, aikin su na asasi na ƙarshe da suke shine su wa sarki addu'a, su wa manya addu'a, su wa masu kuɗi addu'a. Yawa wannan shine aikin su asasan. Ka duba wani wacce mushabaha. Wa tabri tasarrufatihim, kuma wani aiki na biyu da suke shine duk abin da sarki yayi sai su kawo dalili.
To fa.
Yawa sarki ya to akwai dalili. Musulunci ya ce, musulunci ya yarda da haka, musulunci ya ce ai haka.
Ba wai za a duba cewa
Haka musulunci ana ya zama shine ma'aikacin, yawa shine ma'aikacin sarki ta hanyar wannan malamin sarki din.
sarki.
Musulunci ya zama shi ma mai aiki ga fada, shi ma ba fada ne, shi ma yana wa fada aiki.
Dole musulunci ya bi ra'ayin sarki kenan.
Yawwa wata bi tasarrufatihim. Wace wani abu na uku da suke, wal iktifa'u bi li'b ad-dawr allazi kana yaqumu bihi as-sahara. Yake sai suka tashi da wani aiki da wanda yake wannan aikin a gurbin su su ne bokaye da matsafa. Kaga kuma wani aiki na uku da suka ɗauko. A lokacin sarkin ba musulmi ba ne ba, ba ma guje ne kuma menene shi, wanda suke ɗaukan ɓangaren tsafi da bokanci da wannan ayyuka ɗin da su wa'ancan ne, wannan bokaye ɗin ne.
Haka.
An ka ce boka a wancan lokacin ba musulmi ba kenan. To su yanzu nan malaman fada ɗin sai suka maye gurbin wa'ancan bokaye ɗin.
To fa.
Yanzu sun zama su ne bokaye ɗin. In wani aikin yanka za a yi, wata addu'a ake so a yi saboda a hallaka wani, ko kuma ana so a jayo wani, ko ana so a kai wani, wannan kamar dai aikin da matsafata suke yi, sai suka dawo su wannan malaman suna wannan aiki ɗin.
Shi malami da aka san shi da ba da shiriya da shiryatarwa da sai suka
Yawwa, da koyar da sallah da azumi da ba da takawa da tuna mutane su da takawa da mutane su koma kan tafarkin Allah, su dukkan su zama bayan Allah. A shi yanzu ya zama yana wani aiki na daban.
shi kansa ya koma ba.
Sai yake cewa suka maye gurbin wannan matsafa din wal musha'wizun, wannan bokaye din gaba ɗaya, qabla al-islam, wanda suke kafin zuwan musulunci a wannan wurin.
Na'am.
Walakin bi shaklin yabdu dhu tabi'an Islami, amma sai suka ɗauke shi da wani wato wani hoto kamar na musulunci, tunda ai malam ne ana ramma ko ga ana ramma, amma zai zo ya yi laƙani, zai zo ya kawo alƙur'ani, zai zo ya rubutu, a ba sarki, zai zo iya son mahabba, ya san me zai masa, in yana son wani ne ya san me zai yi, ya so ya aure wancan ce, ya so ya saki haka, ya sai raba wancan da wancan ne.
Na'am. Kai. Sai
Wannan aikin da alƙur'ani yawa kamar shi ne asalin malintar.
an ɗauka ma shi ne malintar.
Wannan aikin da suke yi min nahiyat mumarasat ba'd al-ibadat wa qira'at al-Qur'an. Ita kuma za ka suna wasu ibadodi sosai, ko wani zikiri da suke yin sa na musamman, ko ibada suke, kuma suna salloli, kuma suna karanta alqur'ani. Su a nan malamai din kenan. Wa taqabbul al-ata'at, ya ce amma kuma suna da wata ɗabi'a.
To fa.
Su aikin su, wani babban aiki da suke shine karɓan sadaka.
Allah shiga hata.
Suna da aiki, ya ce wa taqabbul al-ata'at, wato su suna zaune sai a zo a musu, a miƙa musu abin sadaka.
Wato gata malam, ai to ai to
Wannan maganar Muhammad Bello ce, ba magana ta ce ba.
kaga
Yana rawaito ɗabi'u da suke a wannan lokaci ɗin.
gata malam, maganar farko da kuka yi ɗazun nan na cewa wasu ayyuka da yawa na mutanen yanzu to mutanen baya suka gadar musu shi.
Gado shi aka yi daga baya.
To haka yanzu algata malam, ai kwabo da kwabo in ka duba waɗansu waɗanda ake kira malamai a ƙasar Hausa a yanzu, kwabo da kwabo irin wannan ɗabi'ar ce.
Ɗabi'u ɗin.
Kwabo da kwabo.
Sai ya ce aikin su wa taqabbul al-ata'at bi'tibari zalika wasilatan li buluq al-hawa'ij. Dan me suke karɓan wannan ata din? Dan me suke karɓan wannan abun sadaka din? Wai wata hanya ce ta biyan bukatan ka kai wanda ka ba da sadaka din.
To tabarrukan ne ko kuma dai?
A gashi ya faɗi hujjar ba da wata hanya ce ta biyan buƙatar ka.
A to. Kawai.
Yawa, kana son biyan buƙata, to ba dan bayar abun sadaka, ka ba da abun sadaka.
Sai ka je ka abin sadaka.
Insha Allah buƙata za ta biya.
Subhanallah. Sai
Ka gani? To wannan aiki.
sai na'am.
Sai ka zo ka wasu abun sadaka, sai a zo a taru a yi wani zikiri na musamman, ko a zo a yi wani yanka, ko dai a yi wani abu dai.
Sai a ce to ai.
Yawa, to insha Allah biya buƙata za ta biya. Je ka kawai, an gama. Gobe da nisa.
Na'am.
Ka gane? Ce su wa'annan malamai din su ɗabi'a su kuma.
Akwai wani
Ya ce wala alla ba'd haula kana yajidu fi ba'd al-fatawa masadir da'am li tariqatihi al-mushawwaha.
mm.
Wasu kuma wasu fatawowi suke kawowa
Mm.
saboda su ci gaba da wannan aikin da suke yi. Sai suke kawo wasu fatawowi da suke taimaka musu akan wannan aikin nasu da suke yi, ko kuma su kawo wata fatawowi da za su taimaka sarakunansu da iyayen gidansu da suke ba su, masu kuɗi da suke ba su wannan kuɗi din, sai suke kawo wasu fatawowi da suke tafiyar da ayyukan wa'ancan din.
Mm. Dan ma a sai su gansu a matsayin kamar daidai.
Yawa, duk abin da za ka yi sai a nemo maka fatawa.
To fa.
Yawa, sai a duba a ga, sai a ce fiqhu zarura, fiqhu darura, shikenan.
Subhanallah.
Fiqhu larura, haka muke cewa ko? To fiqhu larura, ta ai larura ce, ai larura ce, to ai shikenan.
Eh. Larura ce. Ya ka iya.
Ai an ce la larara wala dirara, shikenan.
Kawai a wuce.
Sai a hau kawai a tafi. So a gane? Kama anna al-ilma wa ta'allum an hasara.
Mm.
Yace kuma wata mummunar ɗabi'a da ake da ita a ƙasar Hausa a wannan lokaci din, ya ce shi ba da ilimi da koyar ilimi din da koya da koyarwa din gaba ɗaya.
Mm.
Ka gane?
Haka.
Ɗaukan ilimi da bayar da ilimi, al-ilmu wa ta'allum, shi ilimi da kuma koyarsa, in hasara fi tabaqatin mu'ayyanatan min al-mujtama, ya taƙaita ne kawai a wasu ɗabaka, wasu ɓangare, wasu mutane na musamman, su ne kaɗai suke da hakkin su yi karatu.
Mm. Haka.
Ba kowa da kowa ba ne zai yi karatu ba.
Kar ma mutum ya je ya zama
Ba za ma ka fara ba.
ba gadon gidan ku ba ne.
Ba gadon gidanku ba ne ba, yauwa shi ke da ka gane wasu.
Subhanallah.
Ba gadon kai 'yan gidanku makiyaya ne, kai 'yan gidanku manoma ne, kai 'yan gidanku fadawa ne, kai 'yan gidanku 'yan kaza ne, to kawai wannan za ku yi.
Farauta suke can.
Abin da ya shafi karatu to na 'ya'yan wane ne kawai ko 'ya'yan malam.
Subhanallah.
Ku karatu ba naku ba ne ba.
Kowa kowa.
Kowa gadon gidansu zai yi, ba wanda zai gadon gidan wani.
La ilaha illallah.
Sai ya zama wannan karatu ɗin kawai ya taƙaita akan wasu nau'i ko kuma wasu ɓangare na mutane.
Mm.
Ya ce tabaqatan mu'ayyana min al-mujtama kama huwa hal kathirin min al-awda' al-ijtima'iyya al-ukhra. Sai ki tafa wannan ba ma a karatu ba,
To.
ba ma a karatu ba, har wasu makamai wanda suke a cikin al'umma, wanda suke a cikin wannan mazauna wannan al'umma din.
Mm.
Ya ce har wasu makamai kawai sun takaita wannan makamai din a wasu gidaje.
To.
Misali a yanzu za ga fawa
Mm.
mahauta, za ga wasu mutane ne, wasu ɓangaren mutane ne, sai wannan gidan su suke gadar da wannan aikin a wannan gida ɗin.
Mm. Mm. Haka, haka, haka. Ba a cika ibtida'a ya zamanto kawai wani
Ka gane? Yawa, in malami ne, in malantaka ce, in wata kujera ce ta ilimi, wata kujera ta malantaka, to in mahaifin ya tafi to za su ɗauko babban ɗa sai a ajiye a wurin mahaifinsa.
a ce wannan shine khalifan mal.
In wani makami ne a fada, in wani makami ne a fada, ko limam, har limanci wannan, ko limanci ko ladan kiran sallah wannan,
Mm. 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 Mm.
ko kuma wani sha'ani dai haka na makami, to in uban ya mutu to ba wanda zai gaji wannan mahallin sai ɗan.
Mm.
Shafa ba wa abun ya taƙaita a karatu ba ne ba, har a wasu makamai wanda suke cikin al'umma.
Dogari.
In wanzamci ne to fa ɗansa zai ɗauka.
To.
In wane wannan ɗabi'ar ta gadar da sana'ar gidan ko ta gadar da wani gado na ɗabi'a na wannan gida ɗin.
Mm. Mm.
Ka san cewa har maita ana gadar da ita.
Subhanallah.
Yes.
Wato har abin da ba abin arziki ba.
Har ba abu da ke ba abun arziki ba ne ba, ana gadar da shi.
A ce ai su dangin gidansu dama mayu ne.
Yauwa. In wani wanda yake da wani laƙani ne to yakan gadar wa ɗansa ne. In ma shi mai ɗauri ne, in ma shi wasu zaga ɗan gidansa zai gadarwa.
La ilaha.
To wannan abun na ɗabi'ar gadarwa iya da muhimmanci musanta, saboda za ta zo nan gaba, ta zama illa ne a lokacin Shehu sosai.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Wal awda' al-ijtima'i al-ukhra min hukmin. Yace haka ya ɗauka, ya ce zaka ɗauka daga wasu al'adu na al'umma na zamantakayya, zaka ɗauka daga shi kansa sarauta din. Ita kanta sarauta a bar gado ce. Ba wai kowa ne zai zo kawai ya zama sarki ba, a sai dan gidan sarauta din.
Sai ya gada.
Sai ya gada. Har sai ce zaka ɗauka daga sarauta haka yau ƙasa. Haka suke tafiya. Min hukm wa khilafa bal wa hatta al-mihan. Yake ce kai hatta wasu ayyuka, sana'o'i.
Sana'o'i, la ilaha illallah. Subhanallah.
Har sana'a. Dan gidan tela, makeri, waye waye, duka Bauchi, waye duka sauransu. Wasu sana'atul mukhtalifa kanat wirasiya. Yace ta kasance gadarwa ake yi.
Kai wannan sakafa.
Yawa, gadarwa ake, ba kowa ne zai zo kai ba dan gidan fawa ba ne ka zo ka shiga fawa, ba zai yi ba.
Wato mutum kamar a ce mutum ya shiga da rana tsaka.
Yawa, ba zai yi ba. Kai mahaifinka ba makeri ba ka zo ka shiga kira, ba zai yi ba.
Sai ya gada.
Ka gane? Fi aglabiha, a mafi yawan wannan ayyuka din duk gadarwa ake yi. Adda ila inhisar al-kathir min al-majalat al-thaqafiyya wal ijtima'iyya. Wannan shi ya kawo cewa abubuwa da yawa ba maki wani Allah ya masa baiwar wannan sana'a din akan kansa yana da ita, amma da yake ba gadin gidansu ba ne ba, to ba zai yi ba. Allah ya shi iya da hazaka, zai iya yin karatu.
Haka.
Ka gane? Amma da yake ba gadin gidansu ne ba, to ba zai yi karatu ba. Allah ya shi mai hikma, iya da hikma, iya da cika, iya da kamala, zai iya jagorantar mutane, iya da kusanci da Ubangiji, iya da wannan abin da ake kiransa wilayar iktisabiya.
Amma
Ya tarbiyantar da kansa har ya riski wani makami na kusanci ga Ubangiji, amma ba zai sarauci mutane ba tunda shi ba ɗan gidan sarauta ba ne.
ko da ana jin hikimomi suna fitowa daga gare shi.
Ko ma annabi ne shi ƙarshe kenan. Ba yawa, ba hikima ba kaɗai ba, ko ma shi wane ne.
An ƙure maleji ne.
Kuma har yanzu a wasu yankuna ɗin, kamar har yanzu ɓangaren Maiduguri, an ka zo ko wa'azi ka zo kana yi, kafin ma a shawarari irin wa'azinka da irin ilimin ka, kai ɗan gidan waye tukunna.
To fa.
Shi ne abun farko tukunna.
Ba wai wa'azin kawai ake dubawa ba.
Ba wa'azinka ya shafe ni ba tukunna, kai ɗan gidan waye, kai ɗan wanne malamin ne.
Ɗan gidan alaramma ne ko ɗan gidan alaramma.
Yawwa.
Ɗan gidan gwani wane ne ko ba ɗan gidan gwani wane ne.
Wannan ɗabi'a da haka daga ina aka samu ta? Ya ce to a wannan lokaci ɗin. Ya ce في كثير من المجالات الثقافية والاجتماعية في طبقات معينة من الناس وبشكل انحصاري. Yace kuma kawai kawai illa illa iyakan sai wannan wurin.
To.
Ba za a ƙara wani ba zai ɗauka ba.
Subhanallah.
Sai mu tafi matlabi na gaba, wanda shine ɗabi'ar tattalin arziki na ƙasar Hausa.
Na'am.
Shi ma iya da tasiri a cikin aikin da Shehu ya yi.
Na'am. To.
Mun ga dai Mun ga sakafa.
Sakafa. Eh.
Mun ga siyasa. Mun ga siyasa, mun ga sakafa, to kuma zo mu ga tattalin arziki ya yake.
Na'am.
Sai ke cewa imadu hayatu bilad al-Hausa al-iqtisadiyya yaqumu ala zira'a wa tarbiyat al-mashiya. Yace umdar abin da ƙasar Hausa suke dogara da shi shine noma.
Na'am. Haka. Tushe.
Tushe. Yace shine noma. Su asalin su manoma ne. Hausawa kenan wanda suke zaune mutanen gari.
Na'am.
Yace na biyu, wanda na farko kenan asali din shine noma.
Na'am.
Na biyu shine kiwo. Wannan shine abin da aka sani a wurinsu.
Na'am.
Sai kuma wani abin da zai zo ya zama far'i, wanda zai zama ba shine asali ba, wanda shine kamar ba'du sana'at al-yadawiyya, kamar wasu sana'a da ake yi da hannu.
Sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu, ko da ko a ƙauyuka ko kuma a gari. Ko a ƙauye ko a gari.
Na'am. Na'am.
Garuruka manya kenan.
Na'am.
Kamar irin su ƙira, irin su ɗinki, a gane, irin su saƙa da sauransu, irin wannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Lakin ahamma yumayyiz sukkan bilad al-Hausa ishtighalahum bit tijara. Yace amma wani abu da yake bambanta su da shauran wasu ƙabilu ɗin, su a ɗabi'ar su 'yan kasuwa ne.
Bambanci. Haka. Na'am.
Ɗabi'ar su sun fi aikin kasuwanci.
Ba zaman kashe wando suke ba.
Ko da yawa, ko da shi manomi ne, to a wani ɓangaren za ka samu shi ɗan kasuwa ne. Ka gane? Su tajirai ne a mafi ɗabi'a tafi galibi, tafi rinjaye a jikinsu, su 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Kuma sai ce kuma sun shahara da wannan.
Na'am.
Ala mustawar Sudan ka kul, a duk ƙasar Tukurur, inda ana an ce Sudan ana nufin ƙasar Tukurur ne gaba ɗaya. A duk ƙasar Tukurur tun daga For har zuwa wannan Ghana da muka ce, ko kuma zuwa ita Jallo Futa.
Na'am. Na'am.
Ya ce an san su, su 'yan wannan area, 'yan wannan ɓangaren an san su da kasuwanci.
Suna da kai da kawowa.
Na'am.
An san su da kasuwanci.
To masha Allah, gata malam, idan mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci sai mu ɗora daga nan. Insha Allah.
Insha Allah.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah, kusance tare da mu. To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka. Insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Allah shiga wata malam, sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Na'am. To mun ce a ɓangaren tattalin arziki
Haka.
abin da suke dogaro da shi na farko shine su manoma ne.
Na'am. Sannan?
Sannan kuma su makiyaya ne.
Na'am.
Abu na uku da aka san su suka shahara da shi, su 'yan kasuwa ne.
Na'am. Wato noma, kiwo, na'am, kasuwanci.
Shine asali, sai kuma kasuwanci.
Na'am.
Amma shi kansa kiwo din da shi kansa kasuwanci din ya ginu akan noma ne.
Kaman Na'am.
Me yasa aka noma farko? Saboda shine abin da suke samar da kadara ta farko da shi. Sannan daga wannan kadarar in suna da wasu dabbobin su sai su bar su yi kiwo a ɓangaren wannan kadara din. Abin da suka kuma daga sauran ɓangaren na sauran kadara din kuma sai a ɗiba a tafi kasuwa da shi. Sai a yi ta kasuwanci da shi. Saboda haka su manoma ne, ko da kwa mutum mai arziki ne, amma a daidai lokacin za ka same shi manomi ne. Duk irin kuɗin da yake da shi a wancan lokaci din, duk irin dabbobi da yake da su da yawa, ko duk irin kasuwancin da yake yi, in lokacin noma ya zo to zai koma yi noma.
Na'am. Saboda iya da alaƙa da abin da yake yi yana da alaƙa da noma.
Yawa, shi iya da alaƙa da noma, shi asalinsa shine manomi.
Alal misali ƙila idan ya noma abin da ya shafi abincin dabbobinsa, ƙila yana da alaƙa da noman da zai yi.
Har jarinsa ma, har jarinsa da ke samarwa kansa, yakan sukan samarwa kansu jari ta hanyar noma ne.
Na'am.
Sannan ma suke samun jarin kansu.
Na'am.
Jama'a, kawo wannan ɓangare ɗin iya da muhimmanci.
Na'am.
Mu san cewa bambancin mu, yadda ka tambaya a can baya, bambancin mu da ƙasashen Larabawa, musamman wanda suke ɓangaren Sahara, su ba manoma ba ne ba.
Haka. Haka.
Su ba su da maganar noma. Su in ma su yaƙi juna, in ma su yi kiwon, kuma ba kowane kiwo ake ba, raƙuma suke kiwon su ko kuma su ɗan tumaki ƙanana haka kaɗan haka.
Allah ƙasar. Saboda iya jurewa sahara.
Ya jurewa Sahara, sai kuma kasuwanci. Larabawa su ma 'yan kasuwa ne.
Haka.
Rihlatu shita'i was sayf gashi a Ƙur'ani ma an kawo su, tafiya da suke yi damana da kaka'a.
Na'am.
To sai yake cewa to su an san su da kuma wannan a tijara ɗin.
Na'am.
Har aka san su a cikin tarihi ma, cikin littattafan tarihi mun kan karanta can baya cewa tajiratan wa fihum tajira, su 'yan tijara ne.
Na'am.
Amma zira'a faqad kanat wasi'at al-intishar fi jami' bilad al-Hausa wa ila al-an. Ita shi noma kusan duk ƙasar Hausa ana yin sa ko ina kuma har yau.
Na'am.
Wa taqumu ala al-matar asasan, kuma noman su na damana ne. Sukan yi noma, asasin noman su yana na ruwan sama ne, haka na damana ne.
Haka. Na'am. Ba na bayi ba.
Yawa, ba na baya ba ne ba, kuma ba na wannan ƙoramu da sauransu kuma lambuna da ake, a'a, asalin sa dai kan noma na ruwan sama suke dogara da shagar da noman su na damana ne kenan.
Na'am. Na'am. Haka. Haka.
Kuma dukkansu wanda suke mazauna wannan ƙasa suna noma. Wa yumarisu ha jami'u sukkan ala mukhtalif ajnasihim wa bi khassa fi fasl as-sayf kama qaddamna, inda muka faɗa can baya, ya faɗi wannan, ya yi wannan magana din.
Na'am.
Yace kuma wani abu shine suna yin noma da hannunsu ne, ko kuma yawanci a wancan lokaci din kenan da hannu suke noma. Kaga wannan noma na shanu da ake yanzu, wannan galma da ake haka yanzu ne ake da ita kenan.
Na'am. Na'am.
A ɗabi'ar wancan lokaci din gaskiya ba sananna bace ba, da hannu suke yin noma.
Allah sarki. Eh, da hannu.
Yawa, da hannu suke noman su.
Iko.
Wato kamar ci gaba ne ma da aka samu irin su garma ɗin su.
Wannan garma ɗin ci gaba aka yi da samu za a sa shanu su ja. Na ga yanzu ba ma shanu ba, na ga yanzu har babur ma ake sa.
Eh.
Babura ake sa su riƙa jan garma, ta karamar garma ka suna jan ta yi riƙe babur ɗaya ya matsa ya tafi.
Su ja. Allah sarki.
A wannan shi ma wani ci gaba da to. Amma ma ɗabi'a Hausa, Bahaushe shi ba shi da ci gaba, ba canza abu. Abin da ya saba da shi ba ya saurin canza shi, amma yanzu an ɗan samu ci gaba laifi ana ɗan wannan.
Mm. Allah sarki.
Sai ce fa yazra'una bi aidihim, suna noma da hannunsu ne.
Mm.
Aw yasta'jiruna man yazra'u lahum, su kawo yan barema.
Har yanzu kuwa.
Sai ka yan barema su musu aiki, ko su yi da hannunsu ko su kawo wanda zai musu.
Na'am.
Lihaza kana intaj bilad al-hausa min al-mahasil az-zira'iyya kabiran jiddan.
Na'am.
Shi yasa abu kayan noma da ƙasar Hausa suke samar da shi yana da yawa.
Mm.
Abinda a nan aka ce yana da yawa shine haisu kana yafuqu ihtiyaj as-suq al-mahalli fi aghlab al-awqat.
Na'am.
Yakan wadatar da su ne har ma ya wuce buƙatar su.
Buƙatan.
Wato sukan yi noman da ba kawai wanda zai wadatar da su wanda su ci kawai tsawon shekara ba.
Na'am. Buƙatar. Na'am.
An suka yi shi yakan fi yawa, yakan fi wannan guzuri nasu na shekara, yakan wuce guzurinsu na shekara.
Za a ci kuma har a kai kasuwa. Mm.
Sai da kaso a ɗabi'ar su ba sa noma daidai kawai guzurinsu. A sukan noma a garin can daga nan suke samun jarin kansu, suke samun kansu jari.
Haka, haka.
Noman da suke tun wancan lokaci din yakan wuce buƙatar su. Wato akwai abin da ke kiransa fayid.
Na'am. Na'am.
Yawa suna yin sannan su ɗaukar je su sayar.
Na'am, saboda na'am.
Sai su siyo tufafi, su siyo duk abin da suke buƙata, kayan miya, waye waye, duk a kawo gida.
Na'am.
Ba hatsin kawai shine wanda za a cinye a shekara suke yi ba. Balantana ma a samu yayi kaɗan. Haka kenan wannan iya nuna cewa ƙasar Hausa tun a wancan lokacin tana da albarka.
Shakundum. Mm.
Wannan shine abin da zaka iya gano a cikin tarihi. Za ka gane cewa ashe su daman ba tun ba yau ba daga yanzu ba yau ne kawai ake da wannan hali ba, tun da ake da wannan halin.
Na'am. Tun na'am.
Tun asali ake da wannan hali din.
Haka.
Suka noma fiye da abin da suke buƙata. Alhalin kuma za ka samu noma a wasu ƙasashe din, a'a, akan noma abin da kawai ake buƙata ne.
Lallai. Shi kenan iya nan.
Yanan kawai ake noma, amma su dama can ba su da wannan ɗabi'a din. Suka noma fiye da buƙatar su ne. Shi ma iya cikin buƙata din, amma dai ba wai wanda za su ce ba guzurin su ba ne, ya wuce guzurin su.
Mm. Shakundum.
Kai aukar ba. Wa min ahamal mahasil az-zira'i al-qutun, abin da aka fi sani a wancan lokacin suna noma auduga, suna noma gyaɗa, suna noma masara, suna noma albasa, akwai shinkafa har a wancan lokaci din, akwai aliyam wanda shine doya kenan, ka gane, akwai kasafa,
Na'am. Haka. Mm. Na'am. Doya. Na'am, cassava to rogo kenan.
ka gane ko, rogo kenan, akwai tumatiri, akwai hatsi, akwai mangoro tun wancan lokaci din.
Na'am. Na'am. Mm.
Hakan na su irin su albasa, irin su wani, akwai abubuwa kuma daban-daban wannan su kayan lambu, in sassasai tun a wancan lokacin wannan abubuwan akwai su.
Na'am. Oh.
Sai dai kuma su sun fi ba da ƙarfi wajen tijara yadda aka faɗa,
Mm.
kuma sukan mamaye duk abin da ya shafi hanyar tijara da sauransu. Amma ya ce saboda yanayin siyasa da take tsakaninsu ta wannan yaƙe-yaƙen, wani lokacin tijara takan samu rauni, wato wanda su ɗibi kaya za su tafiya.
To.
Amma duk da haka za ka samu wani da gari zai ɗauki kaya ya tafi da su ƙauye, wanda ƙauye zai ɗauki hatsinsa, zai ɗauki wasu abubuwan sai ya tafi da su gari, ya je ya sayar, ya saya wasu kayan buƙata da yake buƙata ya dawo.
Ikon Allah.
To ko a wannan, ko a tsakanin ƙauye da gari su 'yan kasuwa ne.
Mm. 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 Na'am.
Shi zai ɗan ɗauki ɗan hatsin da ya noma, da kuma ɓangaren wannan hatsin ɗin ya auna ya tafi da shi kasuwa, ya je ya sayar.
Eh. Mm.
A can kasuwar ya siyo wasu abubuwa da yake buƙata, ko fartanya ko dai wani abu da shafi aikin sa ƙauye ya dawo da shi.
Mm. Har yanzu mutanen ƙauye za ka ga akan yi irin wannan. Misali in za a je kasuwa, kamar wata kasuwa take ci a kusa, to sai ga an ɗauki ɗan wani abun da za a iya sayarwa an tafi da shi.
Yawa an tafi da shi.
La'alla wannan abin noma ne, kayan noma ne, kayan gona ko kuma ko dabba.
Ko kuma dabba ce, ko kuma dabba ce a kora ta aje a sayar.
Yauwa har irin su kaji ɗin nan sai ga an ɗauko kaji an zo an sayar domin a ɗan siya wani abu da za a iya komawa da shi gida kuma.
Yawa, yawa. Zigege kenan. Fulani kenan, zigege kenan, sai a dawo da wata ya tsubu daga zigege dawo da shi, dawo da shi gida kenan.
Lallai su gani. Eh, eh. Allah sarki.
Sai yake cewa to wannan su 'yan kasuwan nasu ba don wata matsala da ta siyasa da suke da ita ba. 'Yan kasuwan ƙasar Hausa a wancan lokaci din,
Mm.
wasalat shuhuratuha, shuhurar wa'annan 'yan kasuwa din ta riski ila akthar buldan Afirka, ta riski yawancin ƙasashen Tukurur, har ma wanda suke ba ƙasashen Tukurur din ba.
Na'am.
Ka gane? Hatta wasalat shuhurata ala sabil misal Tarabulus, har Tarabulus an san su.
Libya.
A Libya kenan, har Tarabulus an san su. Tarabulus a kenan. Wa Misr, kai har Misra.
To.
Har suka riski Misra. An san su har zuwa Misra.
Na'am.
An san su har daulat Kano, wato Borno.
Na'am.
Wa Bagarmi, Wanda take ƙasa da Borno ɗin can cikin Chad kenan yanzu.
To.
Wa Darfur, ka duba wasu gani, har Darfur 'yan kasuwar ƙasar Hausa har Darfur suke zuwa.
Sudan. Mm.
Wannan kuma shine zai ba da cewa to haka ko da ba musulmi ba ne ba, an saka je wannan ɓangaren suka ga musulmi sai ga za su iya gamuwa da musulmi ko da abin da shafi addinin musulunci.
Mm. Haka, haka.
Kuma suna zuwa har Sangai, suna zuwa har Mali, suna zuwa har Morocco, Maghrib.
Haka.
Kai har aka ce sai da ya zama yaren Hausa an san shi har tekun da take wancan ɓangaren na Atlasi. Wato an san yaren Hausa har sama da Ghana,
Allahu Akbar. Mm.
har can sama da wajen su Mauritania, har nan an san Hausa.
Na'am.
Wannan fa ba muna magana yau ba ne fa, ana magana wancan lokacin ne.
Mm. Can lokacin.
Kai an ce Hausa saninta har ya kai Habasha,
To. Gunda aka hijira ta farko.
Ethiopia ta yau, har nan a wancan lokacin.
Na'am. Ethiopian yau.
Yanzu a wannan era yanzu dai gaskiya babu Hausa, amma har a wancan lokaci din Hausawa har nan wurin an san su, an san yaren Hausa har wannan ɓangare din.
Mm. Na'am.
To wannan yaren da yawa kansa da kansa aiki, to da masu wannan harshe din sun masa aiki da ya gani
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Da ba haka ba.
ba haka ba. To amma dai yake ce, to amma in za mu dawo ɓangaren sana'a a ƙasar Hausa a wancan lokaci din, ya ce gaskiya ba ta da ƙarfi.
Na'am.
Wato ana sana'a, aka ce sana'a ana nufin aikin ƙira, ƙere-ƙere. Ya ce gaskiya ƙere-ƙere ba su da ƙarfi a lokacin din, ba su da ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Amma dai an san su da wata sana'a ta musamman wanda ita ce sana'ar fata.
Mm.
An san su da sana'ar fata da kuma auduga, da saƙa wannan auduga ɗin, da rina abin da suke saƙawa, suke rina shi ɗin.
Na'am.
Haka da ita auduga da saƙa kuma da rini, an san su da rini tun a wancan lokacin.
Mm.
Yawa fa rinin ba na yau ba ne ba, tun na wancan lokacin, har yanzu ɗin tabbata a wancan lokacin.
Na'am. Na'am.
Kuma suna ƙera irin su takuba, irin su fartanya, irin su gatari da sauransu.
Na'am.
Ka gane? Duk abin da ya shafi kayan dabba ko abin da shafi da irin wannan abubuwa ɗin.
Haka. Na'am.
Kuma sukan ɗauki wannan kayan da suka ƙera ɗin su ta yawo da su ƙauyuka suna sayarwa, ko kuma suna tafiya wani gari je su sayar, yawa su je sayar su dawo.
Haka. Mhm. Kusa. Na'am. Mm.
Hakan nan suna sayar da dabbobi, an san su da kasuwancin dabbobi, sayar da saya da sayarwa.
Haka. Mhm.
An san su da sayar da irin su nono da shi kansa wannan gashi na dabba ɗin a ciccire shi. To ga san dai kuma suna da ina akwai tufafi, akwai tufafi na musamman da suke yin su a wancan lokaci ɗin, daga ainihin wannan gashi na dabbobi da suke samu ko kuma daga auduga da shauransu.
Na'am. Haka. Haka.
Kuma suna da ma'aikata sosai a wancan lokaci ɗin.
Na'am.
Sai dai abin da ya ɓata musu aikin sana'a a wancan lokaci ɗin, harajin da aka sa musu shi, aka sa musu shi mai tsada. Wato harajin da sarakuna suka sawa wannan ma'aikata ɗin, wannan ya daƙushe aikin sana'a a ƙasar Hausa a wancan lokaci ɗin,
To. Na'am.
wanda sarakuna suke sawa a su a 'yan sana'a ɗin kansu. Saboda a wancan lokacin yake cewa kowanne haraji iya da nasa suna na musamman,
Na'am. Tofa. Kowanne daban.
kowanne daban iya da nasa suna na musamman, kuma da sunan sarki ake karɓanta.
Tofa.
Kaga ɗabi'ar cewa sarki shi ya mallaki wannan wuri, shi ya mallaki komai na wannan wuri ɗin.
Mm.
Kuma yake cewa wannan harajin da suka dinga sa sarakuna suka riƙa sawa mutane ya ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimakawa aikin Shehu da ya na gyara.
Mm.
Wannan harajin da aka sawa mutane shi wanda ya yawa mutane nauyi sosai.
Mm.
A gane?
Haka.
Ya ce kamar misali ɗaya daga cikin irin wannan harajin da aka sa, an sawa makiyaya Fulanin da suke zuwa dabbobinsu ko da zuwa suka za su wuce.
Mm. To.
A gane? Ya ce min kabilar ru'at min al-fulani alladhina farada alaihim dariba, wanda aka sa musu wannan haraji din mai suna jangali.
Na'am. Na'am.
An sa sun biya jangali.
Mm.
Wato wannan harajin shi na ƙasar da suke tafiya a kanta, ƙasar da suke kiwo a kanta ne ustazu, sai sun biya harajin ta.
Tofa.
To wannan ɓangaren mun ga ɓangaren siyasa, mun ga ɓangaren tattalin arziki, mun ga ɓangaren sakafa.
Mm. Haka. Mm.
Wannan ina faɗa cewa a dunkule ne, har yanzu ina cewa a dunkule ne, gashi kuma ya cinye mana lokaci da yawa, amma kuma a dunkule muke yinsa.
Haka.
Mutum zai iya koma ya same shi a nan wurin taryan taryan bit tafsir, za ka same shi a cikin littafin shi Sultan Muhammad Bello.
Mm. Na'am. Na'am.
Na'am.
Har sunaye kowanne ya ce wannan akwai harajin kaza, akwai harajin kaza, har akwai harajin aure, akwai harajin waye, duk gasu da komai sai ka biya.
To.
To daga nan za mu zo kai tsaye kuma yanzu insha Allah mu kawo magana kuma akan Shehu insha Allah. Duk da mun ba da wannan alƙawarin a baya, amma sai muga akwai wani abu da ya kamata mu faɗe shi, mun faɗe shi.
Haka. Ya yi daidai.
To yanzu za mu dawo insha Allah magana akan Shehu kai tsaye da shakhsiyar Shehu da sunansa, inda aka haife shi, ƙabilarsa, duk wannan abun da ya shafe shi yanda ya zo a cikin littafin Infaq al-Maisur fi Tarikh Bilad Takrur, yanda ya ba da shi, mu ma za mu ci gaba da bayar da shi.
Na'am. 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 Haka. Ahsantum.
Muna da lokaci ko kuma lokacin kamar ya dan mana halinsa?
Ya yi daidai. Eh, muna ɗan saura ɗan kaɗan. Insha Allah, amma duk da haka ba laifi wannan ko da ma waɗansu bayanai ne wanda zai zama muƙaddima na abin da za a shiga, ya zamanto an kawo su, ba laifi da haka.
Na'am, insha Allah. To mu za mu shiga cikin ta'arifin Shehu ne.
Na'am.
Za mu shiga cikin ta'arifin Shehu ne.
Na'am.
Ko da ke sananne ne, amma dai yanda ya zo za a sake da ta'arifinsa, wanda adabin tafiyar siyaƙin tarihi shine ka faɗi sunan mutum da kuma inda ya karatu da wanda ya karatu da malamansa da sauransu.
Na'am. Haka.
Shi dai Shehu kowa ya san sunansa Shehu Usman, mahaifinsa sunansa Muhammad, kuma ana ce masa Muhammad Fudi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita kuma kalmar Fudi abin take nufi da Fulatanci tana nufin faqih ne.
Na'am.
Fudi ya'ani faqih, faqihi, malami amma kuma faqihi wanda yake da sanin fiqh.
Wato babban malami, faƙihi, masani. Na'am.
Kamar a ce a larabci ce faqih, Fudi faqih, wanda take nufi wannan kalmar din.
Na'am. Na'am.
To shine kaga zai zama to shine sunansa Sheikh Usman ibn Muhammad Fudi, wani mai wannan suna din.
Na'am. Haka.
Sannan shi kuma wani Muhammad ibn Usman ne, dan Usman ne, ibn Saleh, ka gane, ibn Harun, ibn Muhammad, ibn Gordo, wannan ibn Jabbo, ibn Muhammad Sambo, bin Ayyub, bin Baba, bin Musa Jakolo.
Allah sarki. Na'am. Na'am.
Musa Jakolo, wannan Musa Jakolo an kana tunawa a wannan Wangarawa da muka ce sun zo daga Mali, su wannan 3,600 nan, wanda yake jagoranta wannan tawagar wannan Wangara din shine wannan Jakolo din.
An ce shi ne kaman kakannin su. Na'am. Na'am.
Na wace haka mun faɗi can baya, zan sunansa zai zo nan.
Na'am.
Shine kakansu na 13, yadda a wannan riwaya din ta wannan littafin shi ne kakansa na 13.
Na'am.
Al-muhajir bi jama'atihi, ka gani, to shine jagoran wannan jama'ar da suka yi hijira din. Yace su ne wanda suka yi hijira, shine wanda ya yi hijira da jama'arsa min Futa Toro, tun daga Futa Toro, ba Futa Jalo ba, tun daga Futa Toro ya zo ihda awasim al-fulaniyin thalatha.
Na'am. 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 Na'am.
Yace wannan Futa Toro din tana ɗaya daga cikin biranen Fulani guda uku da ake da su.
To. Haka.
Sai dalilin wannan hijirar tasu mun dan haska can ba cewa lil harb allati shunnat ala qaba'il al-fulani, saboda wani yaƙi da wasu ƙabilu suka kai hari kan Fulani, suka tada wannan yaƙin, suka kai hari kan Fulani, sai yaƙi tashi.
Haka can baya kaɗan. Na'am.
Hatta astagharra fi bilad al-Hausa huwa wa ashiratuhu. To shi da ashirarsa, to shi da wannan ɓangaren kabilar tasa din Tordabe, Torankawa, su ne suka yi hijira daga can suka tafi har suka zo suka zauna a nan ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wasalat baqi tala'i al-qabila al-hijra ila sharq, sauran kabilarsa kuma sai ta ci gaba da tafiya, bata tsaya ba. Haka kenan akwai wanda suka yi latti ba zo ba, wanda muka tunanin suka zo Gobir, su kuma daga baya ne suka biyo su.
Na'am. Yauwa. Na'am.
Sabon sauran kabilar suka zo suka zauna su kuma a Gobir. To a cikin kabilar da ya zo a cikin tawagar, gungun tawagar da ya taho da ta, akwai wanda su ba su tsaya nan ƙasar Hausa ba.
To.
Shi da ya tsaya a nan ɓangaren Kano, to su sai suka ci gaba, su kuma suka wuce gaba, suka ci gaba, suka yi gabas, suka ci gaba bittijahal jazira arabiya, suka ɗauki hanyar tafiya na tsibiri na ƙasar Larabawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kama anna lahum muhattatan ukhra fima baina hadhihi al-mantiqa wa ard al-haramain. Duk da sun yi sansano daban-daban tsakaninsu daga nan ƙasar Hausa din zuwa Maka, akwai inda ma suka sake yin wasu wurare suka zauna.
Haka.
Wato ba kawai nan ne ba, tun a wancan lokacin fa, tun a wancan lokaci din.
To.
Wannan shine kaka na Shehu na 13, wato kafin a haifi Shehu da wajen shekara kusan 100 nawa.
Allahu Akbar.
Akwai hijirar Fulani da suka zo suka zauna, wasu suka zauna a nan, wasu suka zauna a Chad, suka zauna a Sudan, wasu kuma suka tafi can Makka din ma suka zauna gaba ɗaya.
Na'am. Gaba ɗaya ma.
Suka wuce suka zauna a can ɗin.
Na'am.
To.
To inda aka haifi Shehu.
Na'am.
Ga sunansa, ga mun faɗi haka kansa na 13. Ina aka haife shi? Su suna cewa nan yadda suka rubuta ta, sun suka rubuta ta
Maratta.
Mar
Maratta.
Sunan ƙauyen da aka haifi Shehu sunansa
Maratta.
Na'am.
Min a'mal wilayat Gobir. Yake ce daga wasu local government ne, wato daga wata amal, wato wani shine local government kenan na ita ƙasar Gobir. Su ana ya kira su wilaya kamar state ne kenan. To amma da mu iya cewa kamar sarautar a nan ƙasan sarautar Gobir. A nan Gobir akwai wani ƙauye ana ce masa Marta.
Na'am.
Ana aka haife shi. To kuma akwai wani wasu littattafai da suka kawo suna cewa Digil, sunan garin Digil.
Na'am.
Wasu suka rubuta shi Digil.
Na'am.
Amma ainihin talafuzin shi kowa san dai yanayin talafuzin mutanen mu Digil.
Digil. Na'am. Na'am.
To amma ana rubuta A nan Gobir.
Maratta.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wannan ƙasashe na Hausa ɗin. Amma wanda wacce wannan guda bakwai, amma wanda ta zama ra'isiya, wanda ta zama a lokacin mulkin gaba ɗaya koma hannun Gobir a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Haka.
A ƙasar Tukurur gaba ɗaya. Wanda ake kiransa Biladu Sudan al-Awsat, shine sunan Sudan na tsakiya kenan a wannan lokacin.
Haka.
Ana cewa an haife shi ne ranar Lahadi, akhir yawmin min Safar, a ranar ta ƙarshe ta watan Safar. Kaga wata na biyu kenan na watannin hijira kenan, na watannin da ake lissafi a na kamariya kenan, na watanni na wata da ake lissafin suna wanda muke kiransu yanzu hijiriya.
Hijira. Na'am. Na'am.
An haife shi ne ranar Ladi, rana ta ƙarshe, wato kamar 29 kenan ko 30 na Safar, a shekarar 1168.
Na'am. 1100 68.
Da sittin.
Na'am.
Wannan shi tarihin da aka haife Shehu na hijira, wanda shine zai yi daidai da na miladiya, shine 15 ga Disamba, 15 daga Disamba a shekarar 1754.
Miladiya. To. 1754.
Da huɗu. 1754.
Na'am.
Haga a tsakiyar karni na 18, tsakiyar karni na 18, tun daga 54 ko?
Na'am.
Tsakiyar karni na 18.
Na'am.
Na 17 ya cika, An shiga da 50, an shiga kenan na An shiga rabi.
Tunda dai sha bakwai yawwa. Yawwa, har rabin ma. Fiye da rabi.
Har ma fiye da rabi a karni na 18.
Na'am.
Fi baiti ilmin wa fiqh.
Allahu akbar.
A gidan da yake aslan gidan malantaka ne, gidan malamai ne, gidan ilimi ne da fiqh.
Na'am.
Tunda ma sunan baban nasa Fudi.
Na'am.
Min abawaini salihaini. Iyaye guda biyu dukansu salihai ne.
Allahu akbar.
Wa fi usratin ashtaharat bit taqwa was salah war riyasa. Kuma a cikin family, a cikin usra, a cikin gidan da ya shahara da ilimi da taqwa kuma har da sarauta.
Na'am.
To suna da wannan shugabanci da jagoranta tun daga kansa shine ma jagoran wannan su wannan Tordaɓe ɗin, wannan ɓangaren da suke a wannan ɓangare ɗin.
Na'am. Na'am.
Min ashirata Tordab.
To.
Tordaɓe, wannan lafzin sunan wannan, ba zan ce kabila ba, zan ce wannan family din.
Na'am.
Wannan gida din na ce musu Tordaɓe. Wannan ɓangare daga Fulani ne kenan, wasu ɓangare daga Tordaɓe wanda suna a kiransu a yanzu da Hausa Wangarawa.
Na'am. Na'am.
Min ashirata Tordaɓe al-Fulaniya. Intaqalat usratuhu min qaryat Digel. Shi ake cewa familinsa sun kaure daga wannan ƙauyen da ake ce masa Digel.
Haka.
Haka da kawo sun kawo sunan ƙauyen.
Haka.
Suka yi intiƙali daga wannan ƙauyen na Digel. To Marta a nan wurin sai zaman samu bincike. Ita to me in akwai ƙauyen da suke a cikin sunansa Digel, to ita wannan
Maratta.
Me suke nufi da ita? Sunan anguwa ne ko sunan ƙauyen ne?
To.
Ko kuma a suna wani ƙauyen ne sannan suka zo wannan Digel ɗin, sannan suka bar Digel ɗin suka tafi. Tunda wasu tarihi sun ce an haife shi a nan wannan Digel ɗin ne. Amma su shi yana ya kawo cewa ya bar Digel ne. Kuma wanda ya kawo wannan magana shine na ce masa As-Sammani Abul Hasan Ali. Irin littafi da ake ce masa Tatbiq nusus al-fikr al-siyasi al-islami fi dawlat Sokoto al-islamiyya. To shi ya kawo wannan magana din.
Na'am.
Ta cewa sun baro ƙauyen Digel, yayansa sun ƙaura daga Digel sun tafi, sun baro ƙauyen Digel sun tafi neman, saboda neman ilimi ne suka bar ƙauyen da suna Digel suka tafi wani wuri din.
Allah sarki.
وتعتبر مدينة إلى قرية، وانتقلت أسرته إلى قرية دقل.
Haka.
Suna wani ƙauye ana ce masa Maratta.
Maratta.
Suka bar wannan ƙauyen suka tafi Digil.
Haka.
Nan da awashi cewa an haife shi a can
Maratta.
Aka zo Digil. Akwai kuma da ta ce a nan Digil din aka haife shi.
Haka.
To ala kulli hali wannan ba matsala bace ba.
Na'am. Da kyau.
Kuma a lokacin nan ita wannan Digil din ana ganin ta kamar wani gari ne wanda yake na mutane malamai na ilimi, na neman ilimi ne.
Haka.
Gari ne da yake da makarantu kenan wanda aka zo aka nemi ilimi a shi.
Haka.
Kuma ɗalibai sukan yi hijira daga wurare daban-daban su zo wannan ƙauyen saboda neman karatu. Kaga ƙauyen akwai makarantu ko akwai makarantu za a ce a wata Hausa ɗin kenan a wannan wuri ɗin kenan.
Ikon Allah. Haka.
Kuma sukan zo daga ko'ina da ƙasar da ƙasashe daban-daban sukan zo wannan wuri ɗin saboda su zo a wannan makarantu da ake da su ko makarantu da ake da su su ɗauki karatu a wannan wurin.
Na'am. Na'am.
Wa qad nasha'a ash-shaykhu fi usratin ilmiyya mutadayyina. Shi shehu an same shi a wannan family din masu addini kuma ya girma a cikin su. Wa ba da hayatahu al-ilmiyya bi hifz al-Qur'an al-Karim. Ya fara rayuwarsa, ya fara karatunsa, abin da ya fara karatu da shi shine haddar Qur'ani.
Haddar Alƙur'ani.
Ala yadi walidihi, amma a wajen wa?
Allah sarki mahaifi.
A hannun mahaifinsa Ya fara haddar Qur'ani.
To.
Shine shi kansa Sheikh Muhammad Fudi din, shi wannan faqih din kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Thumma akhadha mabadi al-ilm min walidihi. Ya ɗauki mabadi ilm shine abin irin su zaka iya cewa kamar su irin alif ba, irin su farko farkon abubuwan da yaro yake fara ɗauka daga makaranta.
Na'am.
Shine baki da sauransu da iya karatu da iya rubutu da kuma fiqhu na farko irin su kamar ko risala ko izziya ko abin da ake ɗauka na farko wanda wancan lokacin yara ake ba shi asasi na tushe na karatu.
Haka. Haka. Na asasi na tushe. Eh, Allah sarki.
To duk ya wannan asasi na tushe din ya fara ɗaukarsa daga wajen mahaifinsa ne.
Na'am. Allah sarki.
Mutum na biyu kuma da ya ɗauki karatu a wurinsa a wannan lokaci din shine mahaifiyarsa wa walidatu wa ismuha Hawwa.
Allah sarki. To.
Daga wajen mahaifiyarsa ya ɗauki kuma sauran ilimi din na fiqh, kuma ita wannan mahaifiyar sunanta Hawwa binti Muhammad bin Usman bin Hamma bin Al.
To. Allah sarki. Allah sarki to.
Wannan ita ce sunan mahaifiyarsa wanda ya ɗauki sauran karatu a wurinta kenan. Kazalika min jaddatihi, hakan nan kuma ya ɗauka karatu daga wajen kakarsa.
Alhamdulillah.
Min ummihi, kakarsa ta wajen uwa, ita ma ɗauki karatu a wajenta.
Kuma ta wajen uwa. Allah sarki to.
Wa ismaha Ruqayya, sunanta kuma Ruqayya.
Na'am.
Yace abun lura a nan wurin shine mahaifinsa malami ne, mahaifiyarsa malama ce, kakarsa malama ce.
Haka. To,
To wannan shine gidan da ke gida na fiqhu, gida mai albarka, gida na ilimi, na'am, wanda har mata a wannan gidan su malamai ne.
na'am. Lokaci ya harare mu. Allah sarki. Allah sarki. To masha Allah, Allah gata malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Za mu dasa aya da yake lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah.
Insha
To insha Allah in Allah kai mu zama na gaba sai mu fara daga nan, sai mu ɗora insha Allah.
Allah. Na'am. Na'am, insha Allah.
Na'am. Allah saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa, muna muku bankwana insha Allah a madadin wanda ya kawo mana wannan bahasi Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.